Tarihin mu dai Galadima Ward ba a taɓa yin shi ba, ko in ma in ce Zamfara in general, domin tsari ne ya bi wanda ya zakalo 'yan kwamiti waɗanda ya san amintacci ne, waɗanda ya san cewa suna so su yi ne don al'umma ba don kansu ba. Idan makwabtan nan da waɗanda muka ba kayan nan kusan mutum 858, waɗanda makwabta ne, ba APC, ba PDP, ba APGA, ba komi. A'a, wanga ya jihadi ne, makwabta ne ya ce a basu. Kuma kamar yadda ka jihar Rayanu ya haɗi, wannan package ɗin shinkafa, taliya, makaroni, man gyaɗa da madara, wanda duk makwabcin shi wanda ni zana ma wa'annan wanda an ka ba ticket, wa'anda sun ka je an ka je gidajensu, ba wanda bai amfana da wannan package na wannan Shehu Dan Fulani ba. Ka koga kenan abu ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba, ba bambancin siyasa, ba komi. Sannan alhamdulillah, daɗin da na ji, Mai Biredi, matsayin kan ɗan jarida, kana wurin nan ka ga yadda al'umma sun ka amfana da abubuwan nan. Abun jin daɗi na, abun da har ni kasa bacci a kan shi shine lokacin da muka fara gabatar da kayan nan, duk tsohuwa ko tsohon da an ka ba kati ya shigo, ai ya tabbata an tantance shi, an ce jera wurin kayanka, ka zo ka ga yadda annuri da annashawa da farin ciki yake cika cikin idanunsu. Abin da ban mancewa, akwai tsohuwar da ta zo ta rungume kaya tana alhamdulillah, shin wanga dun nauni? Muna mama dun naki ne. Tana nauni? Muna mama naki ne. Ita bata ma yadda da tabbas nata bane sai da an ka tabbata an aza masu kayan nan. Kuka na farin ciki mutane ba adadi waɗanda sun ka zo sun kai. So kaga wannan abun alfahari ne. Akwai wadda ta yi rantsuwa da Allah, ta ce shekarar ta 4 bata sha madara ba.
Dan an ka ba da tireloli, zaka ji an ce irin Galadima Ward an ba su buhu 40 ko buhu 200. To in ka bincika buhu 200 din na yadda za a raba su, wani ko taya bai samu. To amma shi tsarin Honorable Zai Shehu Dan Fulani, wanga abu biyar da ka ji na zaino ma, shinkafa, taliya, makaroni, madara, man gyaɗa, duk mutum guda adda su. Akwai wani ɗan siyasa da ce wai koyi da shi ne ake yi. To ya sani cewa shi abun ya zama mai dole. Abun da ya sa ka ji na ce ma ya zama mai dole, shi zaɓaɓɓe ne, al'umma sun ka zaɓai. Don haka ya zama wajibi ya yi amfani da kujera ta da kuɗin al'umma da an ka bashi ya zo domin ya kyautata musu. Shi ko Honorable Zai Shehu Dan Fulani, kuɗin shi ne, kuɗin kasuwancin shi ne, ya ga ya kamata ya zo ya saka mutane da alkhairi kuma ya taimaki mutane a cikin wannan wata na Ramadana. Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, wasu suna cewa wannan tsari suna ganin kamar ko Galadima ɗaya an ka yi shi ko garin Gusau ɗaya an ka yi shi. Mai Biredi TV, kana wurin, akwai al'ummar Maradun wa'anda sun zo sun amfana da wannan shiri na wannan tallafi. Akwai 'yan Tsafe sun amfana da wannan shiri. In taƙaice ma, local government ɗaya ɗaya ne wa'anda ba su shigo cikin wannan tsari na Honorable Shehu Dan Fulani ba. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuka sani, sunana Honorable Rayyanu Mai Kaji Gusau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdulwahab Imam Sha'arani, chairman na kansilolin ADC Area Development Council na jihar Zamfara, lokacin mai girma minista, tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun.
A ga kun zo a wannan gidan TV namu, kusan fuskar ku cike da annashawa da annuri. Da mu da al'ummar jihar Zamfara da ma duniya baki ɗaya, za mu so musamman makasudin ku na ziyartar mu a yau.
Alhamdulillahi, Honorable Sa'idu Mai Biredi, makasudin zuwa mu wannan gidan TV mai albarka, mun zo mu gabatar da ayyuka da kuma kayan ɗimbin alheri wa'anda gwanin gwanin al'umma Honorable Shehu Dan Fulani, katukan ƙasar Hausa, wanda ya gwangwaje al'umma jihar Zamfara da su na azumin watan Ramadana, wanda a tarihin jihar Zamfara ni ban taɓa ganin an yi irin wanga abin da ya yi ba.
A kusan ba da abinci, akan ba da tireloli a jihar Zamfara, a wanda ba wannan shekara bace ta farko. Me ka kalla ga bayarwar da ya yi wadda haka ce ba ta bayar da abinci irin wanda ya bayar ba?
Alhamdulillahi, kayi magana an ba da tirilolin shinkafa a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, duk wanda ya sani yana ji ana an ba da tirila 200, 570, an duk an bayar. Amma dai tsari da kuma yadda kayan sun ka ga al'umma, Ba a taɓa yin kala yadda shi Honorable Shehu Dan Fulani ya yi ba.
A kai yaron sani.
Na'am.
A wani tsari an ka bi wanda har ya cimma mutane, musamman ire-iren ka a 'yan siyasa, wanda kake ganin wannan tsarin ba a taɓa yin iri ne ba?
Alhamdulillahi, da masu gani da masu saurare sun gado abin da ya wakana tun daga day 1 har zuwa kuma day 5 da an ka yi wannan program na Honorable Shehu Dan Fulani, wanda packet ne an ka yi na Ramadan packet. Akwai buhun shinkafa, akwai kwalin taliya, akwai kwalin makaroni, akwai katim ɗin madara, akwai kuma man gyaɗa. Wanda abin da ya sa ka ji na ce ma ya sha bamban da wa'ancan tsarurrukan da aka yi. Wancan masu ba da tiriloli da mi sun yi ƙoƙari, amma dai tsarin su idan an ka ba da tiriloli zaka ji an ce irin Galadima Ward an ba su buhu 40 ko buhu 200. To in ka bincika buhu 200 ɗin na yadda za a raba su, wani ko taya bai samu. To amma shi tsarin Honorable Shehu Dan Fulani, wanga abu biyar da ka ji na zaino ma, shinkafa, taliya, makaroni, madara, man gyaɗa, duk mutum guda adda su, mutum guda shi ɗai. Sannan alhamdulillahi, tsarin da ya hito da shi an daɗe ga tarihin siyasa ba a taɓa yin iri ne ba.
Ya an ka zaƙulo mutanen da an ka ba, musamman ɓangaren ku na 'yan siyasa?
Ɓangaren mu na 'yan siyasa, alhamdulillahi, wani Shehu Dan Fulani ya yi ƙoƙari sosai, duk da al'ummar jihar Zamfara da kuma mutane suna judging a kan cikin kashi 100 ya an kai al'amuran. To alhamdulillahi, cikin kashi 100 muna tabbacin kashi 98 ko da tara abubuwan nan sun ga inda sun ka amfana. 'Yan siyasa sun zo sun amfana, ba wai wa'anda a gida ne ɗaya ba. Al'ummar jihar Zamfara, 'yan social media, wanda ba ɗan social media ba, matasa, dattawa, wa'anda su esco, duk sun amfana da wannan tsarin. Wa'anda ina gaya masu wa'anga 'yan siyasa ne, kimanin takaitaccen bayani, kimanin mutum 1,200 wa'anda 'yan siyasa ne suna amfana da wanga tsarin da ka ji na gaya ma: buhun shinkafa, kwalin makaroni, kwalin taliya, katim ɗin madara tare da man gyaɗa.
A Honorable Sha'arani, a kai duk da ɗan siyasa ne, amma dai ɗan unguwarsu Honorable Ɗan Hulani ne.
Tabbas.
A wanda kai a ɓangaren ka mun ji labarin cewa waɗanda an ka nan tallafi, wasu daga cikinsu akwai 'yan unguwarku. Ya kun kai kun ka zaƙulo waɗannan mutane, kuma ta yaya sun ka amfana?
So alhamdulillah, mai biredi, na ji daɗin wannan tambaya da kan min. Wato wannan tsari da Honorable Yazid ya bi, kusan in ce ma tarihin mu dai Galadima Ward ba a taɓa yin shi ba, ko in ma in ce Zamfara in general, domin tsari ne ya bi wanda ya zaƙalo 'yan kwamiti waɗanda ya san amintacci ne, waɗanda ya san cewa suna so su yi ne don al'umma ba don kansu ba. Wanda a tsarin da an ka bi shine an tura kwamiti na farko waɗanda makwabta ne, makwabtan shi Honorable Shehu Dan Fulani, wanda ya ƙunshi yankin Dan Turai, bayan Magina, hayin Dan Hausa, har zuwa abin da ya kai kusa ga filin Barau, ya kuma kusa ga filin Magajiya, duk an ɗauko waɗannan gidaje. Wanda an tura kwamiti sun bi gida-gida suna ɗaukar sunan mai gida da adadin mutanen da a gidan. Wanda daga baya kuma second committee sun koma su ma sun ka ƙara tantancewa, kuma sun ka ba da kati, wanda katin nan shine an matsayin package ɗinka na Ramadan. Wanda daga bisani sai da an ka ƙaddamar da kayan, za ka zo da katinka, wanda su an bi gidanka sai da an ka kwankwasa kai, to an ka tabbatar kai an mai gida, kai makwabci ne, an ka baka. Wanda adadin makwabtan nan da wa'anda mun ka ba kayan nan kusan mutum 858, wa'anda wa'anga makwabta ne, ba APC, ba PDP, ba APGA, ba komi. A'a, wanga ya jihadi ne, makwabta ne ya ce a ba su. Kuma kamar yadda ka jihar Rayanu ya haɗi, wannan package ɗin shinkafa, taliya, makaroni, man gyaɗa da madara, wanda duk makwabcin shi wanda ni zana ma wa'annan wanda an ka ba ticket, wa'anda sun ka je an ka je gidajensu, ba wanda bai amfana da wannan package na wannan Shehu Dan Fulani ba. Ka koga kenan abu ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba, ba bambancin siyasa, ba komi.
Sannan alhamdulillah, daɗin da na ji, Mai Biredi, matsayin ka na ɗan jarida, kana wurin nan, ka ga yadda al'umma sun ka amfana da abubuwan nan. Abun jin daɗi na, abun da har ni kasa bacci a kan shi shine lokacin da muka fara gabatar da kayan nan, duk tsohuwa ko tsohon da an ka ba kati ya shigo, ai ya tabbata an tantance shi, an ce jera wurin kayanka, ka zo ka ga yadda annuri da annashawa da farin ciki yake cika cikin idanunsu. Abin da ban mancewa, akwai tsohuwar da ta zo ta rungume kaya tana alhamdulillah, shin wanga dun nauni muna mama dun naki ne, tana nauni muna mama naki ne. Ita bata ma yadda da tabbas nata ba ne sai da an ka tabbata an aza masu kayan nan. Kuka na farin ciki mutane ba adadi waɗanda sun ka sun kai. So kaga wannan abun alfahari ne. Akwai wadda ta yi rantsuwa da Allah ta ce shekarar ta 4 bata sha madara ba. Kaga yadda ake ba da paket na madara. So wannan abu ba ƙaramin abun ayaba ba ne, kuma ba ƙaramin jin daɗi ne ga wannan yankin namu ba. Tarihin yankin mu ba mu taɓa samun irin horar da Shehu Dan Fulani ba. Shi yasa kaga al'umma suna cike da farin ciki, wanda waɗanda aƙalla 'yan PDP kawai na yankin Galadima Ward, waɗanda ni personally sun kira ni, wallahi uncountable, waɗanda suna cewa to tsakani da Allah Yazid ya gama komi, kuma Galadima Ward Yazid ba ƙorafi. Don haka su alhamdulillah da nan hammadi duk inda zai ya ce abi canza su bi. Na ce to alhamdulillah, duk da yawan gaba lokacin siyasa ba ne, yayi ne don al'umma su amfana. Na ɗai, Gassomance bai da kujerar gwamnatin tarayya a hannun shi, ba ɗan majalisa ba ne.
Bai da kujera ko ba zaɓaɓɓe ba?
Ba zaɓaɓɓe ba ne, ba zaɓaɓɓe ba ne. Sannan kujerar da yanzu da yake samanta ta federal government, kowa ya san da cewa kujera ce mai kyau. Amma har yau da nake ma magana, MD Yazid shi ke tafiyar da al'amuran hukumar da yake kafin allocation ɗinsu ya fara aiki a wannan ma'aikata. Gada kamar ce akwai wadda ya gada kusan ta gama komi kafin ya zo. Don haka har yanzu sabon tsarin hukumar bai fara tafiya ba. Yanzu yana ta yadda hukumar ne ƙarƙashin jagorancin shi da hikimar shi ta aljihu da yake gabatar da ma'aikata.
A yawanci ire-iren waɗannan tallafuka, idan ku 'yan siyasa kuna yin su ko kuma kuna ba masu gidajen ku 'yan siyasa shawara su yi irin wannan sharuka, akan kalli jam'iyya ko kuma waɗanda suka fi zama na kusa ga mutum a ba su tallafi, musamman na azumi ko kuma sallah ko kuma idan wani abu ya taso irin haka. Me ya ja hankalin shi Honorable Dan Fulani na a ba da wannan tallafi ba tare da la'akari da jam'iyya ba ko kuma kila magoya baya ne ba?
Alhamdulillahi, Honorable Shehu Dan Fulani ya sha ba da alheri ga makwabta da 'yan unguwa, amma alherin bai kai musu. So shi yasa yanzu sai ya ce bari ya zo ya wannan kwamitin. Domin mi? Domin ya gashen tabbas abubuwan nan suna kaiwa ga mutane lokacin baya yadda ya kamata ko ba su kaiwa. Ya sha yin irin wanga abun ya yi a ƙirga, amma kana ga abun bai taɓa kaiwa ga talaka ba ga hannun shi irin wannan lokaci. So kaga ba abun ne wanda yanzu ya kirkiro shi ba, abu ne ya daɗe yana yin shi.
Kenan dai tsari ne kun ka canza.
Tsari ne an ka canza. Kamar yadda na gaya ma, an bi gidaje, an ɗauki sunayensu da adadin magidantan da aga gida. In gida akwai mutum biyar, duk magidanta ne, to za a rubuta musu abincin mutum biyar. Kamar yanzu in takardar ka za ka gani, ga wani gida nan akwai mutum biyu, don haka abincin mutum biyu za a nuna za a ba su a wannan gidan. Amma idan magidanci shi ɗaya ne kuma da mata huɗu, za mu ba shi abincin shi na matsayin magidanci guda. Amma in magidanci 100 aga gida, abincin mutum 100 za a ba su. Ka ji tsarin da mun ka canza, wanda kuma sai cikin dare mun ka je muna ba da katuttuka, wanda almost kusan 11:30 zuwa 12 mun ka fara ba da katuttuka a unguwan nan. Shetin ya kai duk inda aka so.
Ya kaga gamsuwar al'umma akan wannan abu da an kai watar?
So alhamdulillah, kamar yadda na gai, kai dan jarida ne kuma kana wurin nan an kai program ɗin nan, kuma akwai interview ɗin da ni gaba na kayi da waɗanda an ka ba kayan nan. Ka ji yadda suke faɗi, ka ji yadda suke mai addu'a. Su ba su da burin da wuce Allah ya saka mai alkhairi.
Allah ya fi su sanin buƙatar Honorable Yazid, Allah ka biya mishi. Kuma ka jiya kuma ka ga yadda suke jin daɗi a idanunsu.
A Rayanu ya kaji a wannan sha'ani na rabon tallafi, kamar da ka faɗa cewa kusan tsarin da an ka ƙullo a wannan shekarar kusan ba a taɓa yin iri ne ba. Abokanka a sun amfana da tallafi, ya kaga gamsuwarsu?
To, alhamdulillahi, Mai Biredi, kamar yadda ka tambaya kuma ka gani, kai shaida ne, al'ummar da a wurin nan duk wanda ya zo cike yake da farin ciki da annashawa ya anshi wannan kaya. Musamman yanzu majalisu majalisu na garin Gusau da wajen Gusau, kowa magana ya kai, Allah ya saka ma Honorable Shehu Dan Fulani da alheri, ya yi ƙoƙari sosai. Duk da akwai wani ɗan siyasa da ce wai koyi da shi ne ake yi, to ya sani cewa shi abun ya zama mai dole. Abun da ya sa ka ji na ce ma ya zama mai dole, shi zaɓaɓɓe ne, al'umma sun ka zaɓai. Don haka ya zama wajibi ya yi amfani da kujera ta da kuɗin al'umma da an ka bashi ya zo domin ya kyautata musu. Shi ko Honorable Shehu Dan Fulani, kuɗin shi ne, kuɗin kasuwancin shi ne, ya ga ya kamata ya zo ya saka mutane da alkhairi kuma ya taimaki mutane a cikin wannan wata na Ramadana. Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, wasu suna cewa wannan tsari suna ganin kamar ko Galadima ɗaya an ka yi shi ko garin Gusau ɗaya an ka yi shi. Mai Biredi TV, kana wurin, akwai al'ummar Maradun wa'anda sun zo sun amfana da wannan shiri na wannan tallafi. Akwai 'yan Tsafe sun amfana da wannan shiri. In taƙaice ma, local government ɗaya ɗaya ne wa'anda ba su shigo cikin wannan tsari na Honorable Shehu Dan Fulani ba. Kuma alhamdulillahi, ana nan al'umma na amfana da wannan shiri nashi. Kuma a sani cewa wai wannan ba shine ƙarshe ba, akwai gabar da ba a ma ɗauko ta ba. Gabar da ba a ɗauko ba ita ce akwai uwayenmu sarakuna wanda an san cewa Honorable Shehu Dan Fulani akwai tsarurrukan su wanda su ma yana kai ma kowace masarauta ta jihar Zamfara. Akwai manyan-manyan malamanmu na addini da zawuyoyi wa'anda Honorable Shehu Dan Fulani su ma yana kai masu wa'annan kaya na azumi. Akwai manyan dattawa, elders na Gusau, na jihar Zamfara, wa'anda su ma Honorable Shehu Dan Fulani yana kai musu wa'annan kaya azumi, wanda yanzu wannan gaba ta kawo su ne za a ci gaba da ba wa'annan kaya. To, alhamdulillahi, muna godiya da kulawa da kuma namijin ƙoƙari na katukan ƙasar Hausa Honorable Shehu Dan Fulani da ya yi na ganin cewa ya daɗaɗa ma al'umma rai, wanda ya kai cewa wasu waɗanda ba ma jam'iyya ta ba suna mai fatan alheri, har suna faɗin cewa su ko jam'iyyar da suke ba a musu haka nan ba. Wannan alhamdulillahi ba ƙaramin abun yabawa ba ne gare shi. Kamar yadda kuma al'ummar jihar Zamfara sun ka sani, ba a tsaya nan ba, akwai wannan gehen abinci kenan. Akwai wa'anda tsarurrukan su kuɗi ma Honorable Shehu Dan Fulani yake sa ana tura musu, mai 100,000, mai 150,000, mai 200,000, masu 300,000 suna nan, su ma ana ci gaba da tura musu. To, alhamdulillahi, wannan tsari muna son muna kira ga mai gidanmu, gwanin gwanin al'umma, Honorable Shehu Dan Fulani, ga Allah ya sa ya gaji, Allah ya dafa mashi ya ci gaba da kawo ma al'umma wa'annan kayan arzuka domin su amfana da wannan shiri nashi. Muna godiya sosai, Allah ya saka ma dukkanin 'yan kwamiti, sun yi ƙoƙari babu dare babu rana, sun yi ƙoƙari ganin cewa kowa ya samu wannan kaya. Kuma alhamdulillahi, duk inda ka bi zaka ji ana yabawa. Daga ƙarshe muna kira ga wannan gidan TV mai albarka su zagaya a faɗin Galadima da kuma garin Gusau domin interview da al'umma na ganin cewa shin akwai wani wanda an ka ba ticket an ka yage ticket ne ba a bashi kaya ba, ko kuma akwai wani wanda an ka rubuta suna ne bai samu wannan kaya ba. Daga nan al'umma za su yi judging, za su gano cewa aikin da an ka yi an yi shi akan tsari.
A Sharani, daga ƙarshe menene kiranka da kuma fatanka ga shi Honorable Yazid Dan Fulani?
So alhamdulillahi, kamar yadda Honorable Rano ya ce, mai girma MD gada Allah ya gajiyar da shi. Wato abinda na fahimta, mu 'yan kwamiti sai da mun ka kai muna cewa kai gobe gan ma a program a bari sai jibi, amma MD Yazid shi ka kira ya ce a je a yi, ko yi haƙuri a ci gaba. Sai ina mamakin ya 'yan kwamiti ma a ce su sun gaji, amma shi mai ba da kayan ma bai gaji ba. So kaga shi ya nuna cewa in daga nan har ƙarshen watan Ramadan za mu yi wannan program, MD yana da abun da za a riƙa ba al'umma, domin shi ke ma ƙara ƙarfafawa a je a yi. 'Yan kwamiti na a bari yau a huta sai gobe, yana a je a yi, a je a yi. Aƙalla yanzu na gaya ma muna ga list, muna da mutum 880 da 50 da wani abu wanda mun ka ba kaya, amma akwai list inda za a zo da shi kuma na cikin yankin ne ba su ciki, ba a ɗauki data su sun harko ba, amma kuma ya ba da umarni gabanka yau. Akalla ko ni waɗanda na ba da sunayensu, waɗanda mun ka zo da su, waɗanda muka je da protocol mun ka ɗauki sunayensu, akalla kusan mutum 37 ba su cikin list, amma kuma ka ga an ba su kaya. Kaga shi ya nuna cewa duk wanda Allah ya ce wanga program ɗin to ya samu, sai dai wanda Allah bai kaddara ba, domin ba mai iya game kowa sai Ubangiji Allah. Da ƙarshe, abin da nake so in kira ga mutane shine su yi amfani da wannan kaya da Honorable Yazid ya basu domin ci gaba da ibada wannan wata na azumin Ramadan. Allah ya sauƙaƙa musu, Allah ya taimake su, da nan har ƙarshen watan Ramadan ba su buƙatar abinci. Abun da ya kamata su je su ci gaba da ibada, su ci gaba da addu'a, su sa mai gidanmu cikin addu'a. Allah ya fi mu sanin buƙatocin shi. Allah ka biya mishi, Allah ya saka mishi alheri. Ina amfani da wannan dama a madadin makwabtan Yazid da 'yan unguwar da 'yan Galadima mu miƙa godiyarmu zuwa ga MD Yazid. Allah ya saka mai alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Tabbas ina jinjina ma 'yan kwamiti bisa namijin ƙoƙarin da sun kai wurin ganin wayannan abubuwa sun tafi yadda ake so, ƙarƙashin jagorancin Yusuf MD Gusau, wanda alhamdulillah kowa ya ba da gudunmuwa, an ba da haɗin kai 99% out of 100. Alhamdulillah mun samu gudunmuwa 'yan kwamiti. Tabbas muna ƙara godiya ga Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.